Tatimmu salihat. Alhamdulillahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau za mu tattauna akan haƙuri maganin zaman duniya. Haƙuri babban abu ne a rayuwa. Haƙuri babban abu ne a addini. Haƙuri sinadari ne na cin nasara. Haƙuri sinadari ne na rayuwa. Haƙuri tushe ne na rayuwar ɗan adam. Ba a cimma komai sai da haƙuri. Mai neman mulki da mai yin mulki da wanda ya bar mulki sai ya yi haƙuri. Mai neman kuɗi da mai kuɗi da wanda kuɗinsa ya ƙare duk sai ya yi haƙuri. Mai neman ilimi da mai ilimin da mai koyarwa da mai koyo duka sai sun yi haƙuri. Uba sai ya yi haƙuri, uwa sai ta yi haƙuri, ‘ya'ya sai sun yi haƙuri, dangi sai an yi haƙuri da juna, maƙota sai an yi haƙuri, shugabanni sai sun yi haƙuri, waɗanda ake shugabanta ma sai sun yi haƙuri, ‘ya'ya sai sun yi haƙuri da iyayensu, iyaye sai sun yi haƙuri da ‘ya'yansu, almajirai sai sun yi haƙuri da malamansu, malamai sai sun yi haƙuri da almajiransu, masu iyali sai sun yi haƙuri da iyalinsu. Rayuwar gabaki ɗayanta sinadarinta shine haƙuri. Da zarar an zare haƙuri daga cikin jama'a, fushi zai yawa, faɗa zai yawa, rikici zai yawa, kashe-kashe zai yawa, ƙwace zai yawa, sata zai yawa, fashi zai yawa, fyaɗe zai yawa. Duka waɗannan abubuwa na laifuffuka, abin da yake kawo su duka sinadarin samuwarsu shine rashin haƙuri. Sai idan rayuwa bata samu haƙuri ba, ba a gina ta akan haƙuri ba, ba a assasa ta akan haƙuri ba, to ba za a ci komai na nasara ba. Shi yasa Alƙur'ani ya yi ta kira akan a yi haƙuri, sai da ya ba wa Annabi alaihi salatu wassalam haƙuri har sau 19 a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala yana ba wa Annabi haƙuri, saboda kasancewa haƙuri rayuwa ba za ta yi ba sai da shi. Kuma akwai wata magana mai mahimmanci cewa daga cikin abin da Allah ta'ala yake ɗaukaka darajar mutum a duniya, kuma ya ba shi kyakkyawan makoma a lahira, kuma babu wani hali a cikin dukkan halaye kaf, a cikin dukkan halaye kaf babu wani hali da yake da mahimmanci wanda ya kamata a ƙarfafa shi irin haƙuri. To shi yasa magana akan haƙuri magana ce akan rayuwar gaba ɗaya. Magana ce akan mai neman kuɗi sai ya haƙuri, mai neman ilimi sai ya haƙuri, mai neman aure sai ya haƙuri, wanda ya auren sai ya haƙuri, mata sai ta yi haƙuri, mijin sai ya yi haƙuri, ɗalibta sai da haƙuri. Komai in aka ce za a yi gaggawa ko za a yi sauri ko za a yi tsallake ko za a yi ci da zuci ko za a yi raki ko za a sare ko za a karye, to fa ba za a ci ko ba za a samu komai a duniyan nan ba. Babu abin da zai samu da rigima ko da faɗa ko da tashin hankali ko abin da ya kama da haka. Saboda wannan daraja da haƙuri yake da shi, Allah ta'ala ya faɗi haƙuri ta fuska 16 a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda a cikin littafin Madarijus Salikin fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kawo cewa Imamu Ahmad yana cewa Allah ya ambaci haƙuri kusan gurare 90 a cikin Alƙur'ani. Kuma haƙuri ɗaya ne daga cikin ginshiƙai guda biyu na addini ko na imani. Rabi yana cikin haƙuri, rabi yana cikin godiya. Kuma duk matsalar mu a duniyan nan kaf tana komawa ne zuwa ga ko rashin haƙuri ko rashin godiya. Wani bai samu ba ya ƙi haƙuri, wani kuma ya samu ya ƙi godiya. To rashin godiyar wanda ya samu Da rashin haƙurin wanda ya rasa yana cin abin da yake haifar da matsala. Saboda haka Allah ta'ala ya faɗi haƙuri ta fuskoki guda 16 a cikin Alƙur'ani. Fuska ta farko shine Allah ya yi umarni da shi a cikin Alƙur'ani. Daga cikin guraren akwai Suratul Baqara aya ta 153 da Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ya ku masu imani, ku nemi taimako da haƙuri da kuma yin sallah. Hakanan Allah ta'ala ya hana raki wanda shine kishiyan haƙuri. Yace fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota harama da azuma da cikin manzanni suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum. Kada ka yi musu gaggawa, kada ka nemi gaggawa, ka kau da kai. Suratul Ahqaf aya ta 35. Haka nan Allah ya yabi masu haƙuri, shine guri na uku ko kuma fuska ta uku ta haƙuri da ya zo Alƙur'ani, shine yaban masu haƙurin. A cikin Suratul Baqara aya ta 177 Allah ta'ala ce was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Sannan ina keɓance masu haƙuri da yabo, a cikin tsanani suna haƙuri, a cikin cuta suna haƙuri, a lokacin yaƙi ma suna nuna haƙuri. Ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya kuma su ne masu tsoron Allah. Haka abu na huɗu, Allah ya wajabta ko ya sa ƙaunarsa ga masu haƙuri. Idan mutane suna yin haƙuri, suna aiki da haƙuri, suna ɗabbaƙa haƙuri, to Allah ta'ala yana son su. A suratul Ali Imran aya ta 146 Allah ta'ala ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Fuska ta biyar, Allah ta'ala ya ce yana tare da masu haƙuri. Wannan wato wani keɓantacciyar ma'iyya ce wacce take nuna Allah yana kiyaye su, yana taimakon su, yana ƙarfafa su. Wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Allah ta'ala ce ku yi ta haƙuri. Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Suratul Anfal aya ta 46. Fuska ta shida, Allah ta'ala yana ba da labari cewa haƙuri alheri ne ga masu yinsa. Ba yadda za ka yi kana ɗalibta kana neman ilimi ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to ya za ka kai ga ilimin? Ko kana neman kuɗi ka ce ba za ka haƙuri ba, ta ƙaƙa za ka samu kuɗin? Ko kana neman ƙwarewa ka ce ba za ka haƙuri, ta ƙaƙa za ka yi wannan? Ko za ka yi aure ka ce ba za ka haƙuri ba, ta ƙaƙa za ka riƙe matar? Ko za ki aure ki ce ba za ki haƙuri ba, ta ƙaƙa za ki zauna da mijin? Ai ranar duniya biyu ce, ranar zuma da ranar maɗaciya. Ranar zuma a yi godiya, ranar maɗaciya a yi haƙuri. Wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Allah ya ce lalle haƙiƙa da za ku yi haƙuri, to haƙuri alheri ne ga masu haƙurin. Suratul Nahl aya ta 126. Sannan Allah ta'ala ya ba da wani sakamako da ba shi da iyaka ga masu haƙuri bisa ayyukansu da suka yi mai kyau. A cikin Suratul Nahl aya ta 96, wala najziyanna alladhina sabaru bi ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce na rantse sai na sakawa masu haƙuri da ladansu da mafi kyawun abin da suka aikata. Idan sun yi kaɗan sai na ba su da yawa. To haka na cikin Suratul Zumar aya ta 10, shine fuska na 8. Allah ta'ala ya ce ladan da zai ba wa masu haƙuri bai da iyaka. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaɗai Allah yana ba wa masu haƙuri ladansu ne ba tare da lissafi ba. Na tara, Allah ta'ala ya faɗi jarabawa guda biyar da zai wa mutane, kuma ya faɗi cewa wanda suka yi haƙuri Allah ta'ala zai yana musu bishara ga masu haƙuri. Walanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashir sabirin. Allah ta'ala ya ce lalle haƙiƙa na rantse zan jarabce ku da wani abu na tsoro, da wani abu na yunwa, da tawayan dukiya, da kuma rayuka, da ‘ya'yan itace. Ka yi bishara ga masu haƙuri. Na 10, Allah ta'ala gaya mana masu haƙuri, musamman wajen bin addinin Allah da yin addinin Allah da kula da addinin Allah, za su dinga samun taimakon saukan mala'iku suna taya su aiki. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Sharaɗin kawai in tasbiru wa tattaqu. Allah ta'ala ya ce in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, kuma suka zo muku nan take suka zo suka mamaye ku, to Allah ta'ala zai daɗe ku da 5,000 na mala'iku wanda suke da alama ta cewa su mala'iku ne, kuma wasu keɓantattun mala'iku ne na musamman da Allah ya sauka da zo musu taimu na yaƙi. Suratul Ali Imran aya ta 125. Kuma cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, yana nan cikin silsilatu sahiha, cewa wa alam annan nasara ma'as sabr. Ka sani samun nasara a cikin komai, ko me kake a duniyan nan, kamfani ka kafa, makaranta ka kafa, masallaci kake, ibada kake, aikin addini kake, siyasa kake, kasuwanci kake, mulki kake yi, ɗalibta kake yi, roƙo kake, ko me kake a duniyan nan, wato tushen cin nasararsa shine haƙuri. Sannan na 11, Allah ta'ala ba da labari cewa masu haƙuri su ne ma'abota azuma, su ne ma'abota ƙwazo, su ne ma'abota ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, wanda suke da dakiya da juriya da dauriyar da za ta sa su kai labari cikin abin da suka sa gaba. Walaman sabara wa gafara inna dhalika lamin azmil umur. Wato Allah ta'ala ga waɗanda suka yi, wanda ya haƙuri ya yafe, haƙiƙa wannan yana cikin manyan lamura waɗanda ba su Allah yake ba su kulawa ta musamman. Suratul Shura aya ta 43. 12, fuskan haƙuri Alƙur'ani, labarin da Allah ta'ala ya bayar cewa waɗanda suke karɓar ayyuka na ƙwarai da sakamakonta da kuma rabo mai girma, ba wanda suka cancanci samun wannan sai masu haƙuri. Idfa billati hiya ahsan. Fa idhal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. A cikin wannan aya Allah ya gaya mana maƙiyanmu biyu ne. Akwai maƙiyinka Iblis, akwai maƙiyinka mutum. Shi maƙiyinka Iblis ba yadda za ka yi da shi sai dai ka nemi tsarin Allah kawai da kariyarsa. Shi ba ganinsa kake balle a daidaita ko a sasanta ko a shirya. To shi kuma maƙiyi mutum, an samu mai hankali, in ka kyautata masa sai ka rage kaifi na ƙiyayyar. Fuska ta 13, Allah ta'ala ba mu labari cewa waɗanda suke amfanuwa da ayoyin Allah da wa'azi da ɗaukan izina da la'akari su ne waɗanda suke da haƙuri. Laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabbarin shakur. Haƙiƙa Allah ta'ala ce mun aika Annabi Musa da ayoyinmu ka fidda mutanenka daga cikin dufai ka mai da su haske, kuma tunatar da su kwanakin Allah. Wanda Allah yake masu ban mamaki na canje-canje, wani ya sama, wani ya ƙasa, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya arziki, wani ya talauce. A cikin wannan akwai ayoyi ga dukkan mai haƙuri mai godiya. Suratu Ibrahim aya ta 5. A cikin Suratul Ra'd aya ta 23 zuwa 24, Allah ta'ala yana gaya mana labari cewa bayan ‘yan aljanna sun samu abin da suke so kuma sun tsira daga abin da suke gudu. Abin da suke so shine aljanna, abin da suke gudu shine wuta. To Allah ya tseratar da su daga wuta ya kai su aljanna. Faman zuhziha anin nari wa udkhila jannata faqad faz. Sai Allah ta'ala ce wannan sun same shi ne duka sakamakon haƙuri da suka yi, an sa su sun yi haƙuri sun yi, an hana su sun yi haƙuri sun bari, an jarabce su sun yi haƙuri sun jure.
Allah ta'ala ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Mala'iku suna shigan musu ta kowace ƙofa daga ƙofofin aljanna, suna musu sallama, salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku sakamakon haƙurin da kuka yi. Madalla da uqubad dar. Fuska ta 15, da haƙuri ne Allah yake gadawa da mutum ya samu daraja ta zai iya yin shugabanci. Don ba a samun wanda zai iya shugabantar mutane bai da haƙuri face sai al'amura sun rikici. In shugaba zai ji ba zai ji ba, zai gani ba zai gani ba, kana ganin maƙiyinka za ku yi mu'amala da shi, kana ganin masoya da maƙiya in kana da shi. Wannan zai ba mutum haske, ya ba mutum dama ya gane rayuwa yadda take in yana da haƙuri, yana da kau da kai. Allah ta'ala ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mun sanya daga cikinsu shugabanni suna shiriwa da al'amarinmu lokacin da suka yi haƙuri, kuma sun kasance masu kankancewa da ayoyinmu. Ashe asabar wal yaqin da shi ake shugabanci. Asabaru shi zai sa ka jure, al yaqin shi zai sa ka tabbatar. Wanda dama abin da ka ɗauko na gaskiya ko me za a yi sai ka tabbatar da shi. Kuma abin da ka ɗauko na kuskure ko me kake in an baka shawara za ka sauka. To sauka ɗaukan shawara ba ƙaramin haƙuri ba ne. Don ka biye wa san ranka ba za ka ɗau shawarar kowa ba. Na 16, duk mafi yawa guraren ibada da guraren ayyuka na musamman sai ga Allah yana haɗawa da haƙuri cikin muƙamin musulunci da muƙamin imani. Amma aka saka imani da yaƙini ko imani da tawakkuli ko imani da godiya ko imani da aiki na gari ko aiki imani da rahama. To tunda ya kasance haƙuri game da imani kamar kai ne ga gangar jiki. Babu imani ga wanda ba shi da haƙuri, kamar yadda babu wato amfanin gangar jiki idan babu kai. Umar bin Khattab yana cewa mafi alherin abin da muka samu a rayuwarmu, gogewar da muka yi, certificate ɗin da muka karɓa, wanda muka iya gudanar da rayuwarmu sakamakonsa shine haƙuri. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari innahu diya, ya ce as-sabru diya. Shi haƙuri wani haske ne mai ƙunƙuna, sai mutum ya jure, sai ya daure, sai ya cije, sai ya haɗe, sai ya kau da kai, sannan zai kai ga nasara. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Wanda ya dage da haƙuri, Allah zai haƙurtar da shi. Kuma za mu ga ai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ajaban li amril mu'min. Mamaki duka ya tabbata ga al'amarin mai imani. Babu wanda yake samun wannan sai mai imani. Idan abin farin ciki ya same shi sai ya godiya, godiya sai ta zama alheri a gare shi. Haka idan cutarwa ta same shi sai ya haƙuri, haƙurin sai ya zama alheri a gare shi. Akwai wata mata da aka ce wata baƙan mata da Allah ya jarabce ta da ciwon farfaɗiya. Sai ta tambayi Annabi alaihi salatu wasalam ya mata addu'a ta warke. Sai ce ko kuma in kin ga dama ki yi haƙuri, aljanna ta tabbata a gare ki. In kuma kina son roƙa miki Allah ki warke. Sai ta ce a ita a roƙa mata Allah ɗin dai ta samu aljanna. Kuma a roƙa mata Allah ta daina jikinta i daina yayewa idan abin ya taso. Bukhari ya tuma lamba ta 5652, Muslim ta 2576. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya wa Ansar cewa su yi haƙuri bisa son kai da son zuciya da fifita su da za a yi, fifita wasu a kansu da za a yi, su yi haƙuri har sai sun gamu da shi akan tafkin Kausara. Hakanan ba da umarni bisa yin haƙuri da gamuwa da maƙiya, da kuma haƙuri da sallah, da haƙuri lokacin musifa. Kuma ya ce haƙuri inda sadamatul ula, inda aka yi maka karan farko, bugun farko, danƙar farko, tun daga ne ya kamata haƙurinka ya fara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci wanda Allah ya jarabce shi ya faɗa wani yanayi mara daɗi ya ɗau matakai guda huɗu. Na farko ya haƙuri, Na biyu, ya nemi lada, domin wannan zai sauƙaƙa masa zafin musifar, kuma zai sa ladansa ya yawa, kuma zai cire masa raki da jin haushi da kai ƙara wanda zai ƙara yawan musifar, kuma ya ƙara masa yawan lada. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙuri dukkaninsa alheri ne, kuma ba a baya wa mutum wata kyauta a cikin halayensa ba wacce ta faɗi kama a bashi haƙuri. Bukhari ta mai lamba ta 1469, Muslim mai lamba ta 1053. Da haka kenan haƙuri yana kasancewa kashi uku. Akwai haƙuri akan bin Allah. Ba zai yi ka iya bin Allah ba sai da haƙuri. Dokokin da Allah ya saukar na ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, duk fa sai da haƙuri. A tashi ayi sallah, a tashi ayi azumi, ayi zakka, ayi hajji, ayi kaza. Duka waɗannan abubuwan ba za su tabbata ba, ba za su yiwu ba sai idan mutum yana da haƙuri. Sannan haƙuri ga barin saɓon Allah. Abubuwan da Allah ya hana, ya ja kunne, to fa ba za yi a ba su ba sai akwai haƙuri. Idan ba haƙuri, duka waɗannan abubuwan da Allah ya ce a yi ba za su yi ba. Duk wanda ya ce a bari ba za su baru ba sai an samu masu haƙuri. Wani ya ƙi ya haƙuri ya tashi ya abin da aka sa shi, ya ƙi ya haƙuri ya bar abin da aka hana shi. Da kuma haƙuri akan jarabawa Allah wadda za ta zo maka da abu mai raɗaɗi. To idan Allah ya saukar da jarabawa, mutane sukan kasu kashi huɗu. Wani zai yi haƙuri ya daure. Shi haƙuri yana nufin abin ya dake ka, ya taɓa ka, ya jijjiga ka, ya jinjina ka, amma ka daure. Domin dama kamar an gumtsa maka magani mai ɗaci ne, ko aka yi maka allura wanda ka san akwai zafi, kawai daurewa kake saboda ka san amfanin allurar. To wani jaraba kamar allura ce, wata kamar operation ce, wata jarabawar kamar shan magani mai ɗaci ne, wata jaraba kamar kwanciya ne a cikin gashi baka je ka kwanta akan gado a asibiti ba, amma duk abin da mai asibiti yake ji kana ji, duk ɗanɗanawar da ake ta wahala kana ji. To wannan shine haƙuri kashi uku. Duk dokokin Allah da ya ce a yi, a tashi a yi. Duk dokokin Allah da ya ce a bari, a bari. Duk dokokin Allah da ya kawo jaraba, a yi haƙuri a karɓa. Domin za mu lura a cikin wannan nau'in haƙurin, za mu ga biyu daga ciki yana da alaƙa da abin da mutum zai iya yi. Shi ne kai haƙuri ka tashi kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai hajji, kai sadaka, kai waye. Wannan haƙuri ne akan abin da mutum yake iya tattalawa akan kansa. Hakanan bari, za ka iya daurewa ka jure ka bari. Amma ita jaraba in ta faɗo a cikin dukiyarka ko a cikin ranka ko a cikin abin da ka mallaka, to wannan jaraba ce da baka da wani kasabi a cikinta. In Allah ya ɗoro maka ita, ba yadda za ka yi, ko baka so ba sai ta same ka. So tana cikin alahkamul kauniya wanda ba wanda ya isa ya kauce masa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya yadda da Allah ko bai yadda da Allah ba, ko ya yadda da musulunci ko bai yadda ba, sai ya ɗanɗana kuɗarsa shi ma a cikin wannan jarabawar. Shi ne ma ke cewa, ya ji Sheikhul Islam yana cewa haƙurin Annabi Yusuf bisa barin matan Aziz ko watsi da sha'aninta, ya ce ya fi ƙarfi bisa haƙurinsa bisa ‘yan uwansa da suka jefa shi a rijiya, da yadda suka siyar da shi, da suka raba shi da babansa. Yace domin waɗannan duk ya faru ne ba shi da iko a kai, ba kuma wani tattali da ya a ciki, ba ka da wata dabara in ba haƙurin ba. Amma haƙurin da ya zo ka bar saɓo saboda ganin girman Allah, to wannan haƙuri ne na zaɓin kanka da yardarka da kuma yaƙar son zuciyarka da kai. Musamman ko muka duba asbab da ya kawo masu yawa waɗanda suna iya sa mutum ya taka doka saboda su. Daga ciki akwai shi da na farko matashi ne, kuma an san matashi da sha'awa, kuma ga shi ba shi da aure. Sannan na uku ga shi baƙo, kuma baƙo yana iya wani abun da ba a garinsu ba zai iya ba. Sannan kuma ga shi bawa ne wanda aka mallaka, kuma bayi ba kasafai sukan zama masu irin wannan tarbiyyar ba.
Ga matar kyakkyawa, ga ta mai daraja, ga ta shugabarsa, ga kuma wato sarkin baya nan, sannan kuma gashi ita ta neme shi, kuma ta masa barazana da in bai saurare ta ba zai tafi kurkuku, za a wulaƙanta shi. Tare da duk waɗannan, Annabi Yusuf ya zaɓi ya tsaya akan mabadi ɗinsa, ya ƙi yarda da abin da take kiransa zuwa gare shi. Haka yake cewa haƙuri bisa yin abin da aka wajabta maka shi ya fi cika a cikin haƙuri fiye da nisanta abin da aka haramta wa mutum. Domin maslaharka a cikin yin abin da Allah ya sa ka, to shi ya fi soyuwa zuwa ga shari'a daga maslahar barin abin da aka hana ka. Ɓarnar kuma da za ka samu idan ka ƙi yin biyayya gaba da abin da aka sa ka, shi ya fi jawo maka fushi, ya fi jawo maka ƙyama fiye da ɓarnar abin da za ka yi na ƙin yin hannuwa daga abin da aka hana ka. Wani kuma ya ka cewa akwai sabarun billah, akwai sabarun lillah, akwai sabarun ma'allah. Wancan sabarun ne alal ma'amur, sabarun alal anil mahzur, wa sabarun anil aqdar al mu'lima. Haƙuri akan yi na yi, haƙuri akan bari na bari, da kuma haƙuri akan ƙaddarar Allah mai raɗaɗi, wanda na ce mutane suna kasuwa kashi huɗu. Wani ya haƙuri ya jure, wani ma ya nuna yarda da jin daɗi da wannan jarabawar, wani ma ya wa Allah godiya, wani kuma ya nuna fushinsa da damuwa da raki da karaya da surutu da mita, ni kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza da sauransu. To shi haƙuri da ake cewa asabarun billah shine haƙurin neman taimakon Allah da kuma ganin cewa shine mai ba da haƙurin, shi yake sa a haƙurin. In ya sa maka rakin ba ka iya haƙurin ba. Kuma shi bawa in ya irin wannan haƙurin ga Allah, ya san yayi ne ba dan kansa ba. Wasbir wa ma sabaruka illa billah. Kai haƙuri, haƙurinka bai zama ba sai ga Allah. Suratul Nahl aya ta 127. Na biyu, asabaru lillah shine mutum ya zama dalilin da ya zaburar da shi zuwa ga yin haƙurin shine ƙaunar Allah da nufin fuskar Allah da kuma neman kusanci zuwa ga Allah, ba don bayyana ƙarfin zuciya ko kuma don burge mutane ba da makamantansu. Na uku, haƙuri tare da Allah. Wato shine bawa ya zama abin da ke tankaɗa shi, ke hankaɗa shi, ke zaburar da shi, ke marmarantar da shi, ke soyantar da shi zuwa ga aikata da'a shine san Allah. To duk inda dokar Allah ta juya da shi zai juyu, duk umarnin Allah da ya bayar zai bi umarnin ba tare da la'akari da zuciyarsa mai take so ba. Idan zuciyarsa tana son abin da Allah baya so, to zai yi na Allah ya raban son zuciyar. Idan zuciyarsa ba ta son abin da Allah ya umarni, to zai bi na Allah ya saba zuciyar. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusha fattahimi. Shi yasa ya zo a cikin al'adab al-mufrad, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da imani, ya ce as-sabru was samahatu. Abinda ake kira imani shine haƙuri da kuma sauƙin hali. Wannan magana magana ce a dunƙule, amma kuma tana da ƙarfi a wajen hujjoji, kuma tana daga cikin manyan matakan imani daga farkonsa har ƙarshe. Domin ita zuciya dama abu biyu ake son ta yi. Na farko, ka yi abin da aka saka ka. Abin da ke sa mutum ya wannan shine sauƙin hali. Ka bar abin da aka hana ka da nisantarsa. Abin da zai sa mutum ya wannan shine haƙuri. Allah ta'ala cikin littafinsa ya haƙuri da as-sabrul jamil was safhil jamil wal harril jamil. Fasbir sabaran jamila wa hajirhum hajaran jamila. Sannan kuma wasfahi safahal jamil. Haƙuri akwai mai kyau, rangwame akwai mai kyau, hijira akwai mai kyau. To haƙuri mai kyau shine wanda babu kai ƙara a ciki. Ka ja bakinka kai shiru kawai, ka tashi da daddare ka fashe wa Allah da kuka, ka gaya masa kana cikin damuwa, ko baka gaya wa kowa ba ya sani. Anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin.
Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Asafahul jamil, rangwame wanda yake mai kyau shine wanda babu zargi a ciki, sannan kuma alhadul jamil shine wanda babu cutarwa a ciki. Shine Ibnu Uyayna ta yake cewa da Allah ya ce waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru, a suratul Sajda aya ta 24, sai ce sun yi riko da tushen lamari sai Allah ya sanya su shugabanni. Kai ƙara zuwa ga Allah wannan baya kore haƙuri, tunda Allah kake gayawa ba mutane ba. Domin Annabi Yaquba ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, ina kai ƙaran damuwata da baƙin ciki na ne zuwa ga Allah, suratu Yusuf aya ta 86. Hakanan Ayyub alayhi salatu wassalam a cikin suratul Anbiya aya ta 83 Allah ya ce inna wajadnahu Sabira, mun same shi mai haƙuri. A cikin suratul Anbiya aya 83 ya ce anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin, Allah damuwa ta same ni kuma kai ne mai jin kan masu jin kai. Da haka kenan ya nuna mana haƙuri wani babban tushe ne wanda a cikin littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin ko kuma Idatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin da an karanta idatu, ida, ida bi ƙasar al'aini da kuma fatahi dali mukhaffafa, Idatu Sabirin, ko kuma udda, shirin tanadi da kintsin masu haƙuri da tanadin su da kaɓakin da aka shirya musu, ko kuma alƙawarin da aka wa masu haƙuri da kuma taskar masu godiya, wanda Ibn Qayyim al-Jawziya ya wallafa sama da shekara 650 da suka wuce. A ciki ya yi magana akan maganganun malamai game da haƙuri. Wani da aka tambaye shi ya ce kawai khuluqun ne fadil min akhlaqin nafs, wani hali ne mai kyau daga cikin halayen rai, daga cikin halayen zuciya. Duk abin da aka baka in ba a baka haƙuri ba to ba za ka, rashin haƙurin kawai duk zai lalata komai. Duk abin da aka baka in ba a sa maka haƙuri a ciki ba to ba za ka yi nasara ba. Wannan haƙurin da shine zai sa ka aikata ko kuma ka hannu ga barin aikata abin da bai kamata ba ko abin da bai dace ba. Ko kuma wani ƙarfi ne mutum yake ji a ransa wanda da wannan ne zai iya gyara al'amarinsa na hanyar sa ma kansa birki da kuma sa wa kansa linzami. An tambayi Junaidu bin Muhammad wanda ake kiransa Abul Qasim Junaidu bin Muhammad An-Nahawandi Al-Baghdadi wanda ake kiransa Sheikh Sufiya, ya yi ilimi na addini sannan kuma ya shiga bautan Allah ba ji ba gani ko da ji da gani har ya kai matsayin da ake masa laƙabi da Sheikh Sufiya. To yana cewa tajarru'ul mararati min gairi ta'abbus. Abinda haƙuri yake nufi, ka dinga kwankwaɗar guna da ɗaci amma ba ga fuska ka ta ɓaci ba. Wato bala'i ya dinga samun ka yana sassaƙarka, jama'a na an tayo maka bala'i, jaraba na faɗo maka amma ko a fuska ka ba gani ba, ka shanye, ka jure, ka cije, ka kuma kau da kai. Yace to in haƙuri ya kai wannan matakin wani nau'i ne shi ma na haƙuri. Zunnunul Misri wanda sunansa Abul Faid Sauban bin Ibrahim Nubi, ana kiransa Shehu Diyarul Misriya. An ce malami ne mai fasaha mai hikima. An haife shi a can ƙarshen lokacin shugabancin Mansur. Ya rasu a shekara ta 245. Haka sama da shekara 1200. Kamar da shi ma Junaidun ya rasu a shekara 293, sama da shekara dubu da kusan shi ma 200. Yana cewa huwa taba'udu anil mukhalafati was sukuni inda tajarru'i wasasil baliyati. Abin da ake kira haƙuri shine ka yi nisa ga barin saɓawa da kuma zuciyarka ta samu kwanciyar rai wajen kwankwaɗar maƙarar jarrabawa, tare da izharul gina ma hululil faqari bisa hatil ma'isha, tare da bayyana kai mawadaci ne ko da ko baka da wadatar Kada ka bari a gano kai abin tausayi ne. Ka bar wa Allah ya ji tausayinka, ya fi ka bari mutane su ji tausayinka. Wani ya gane ma ba ka da shin daɗi zai ji. An ce asabaru huwa al-wuqufu ma al-bala'i bi husnil adab. Ka tinkari bala'i, ka tsaya tare da shi, tare da kyakkyawan adabi, ba a ji ba a bakinka ba, a gani a fuskarka ba, kuma ba a ji a hirarka ba. An ce an yi wani tabi'i sai da ya shekara 20 idonsa ɗaya baya gani, amma matarsa bata sani ba. Ya samu matsala, idonsa ɗaya baya gani, amma da suka shekara 20 da matarsa bata san idonsa ɗaya baya gani ba. Akwai wanda aka ce kuma ya shekara 30 yana azumi na nafila a wasu kwanaki da ya ayyana na musamman, amma matarsa bata sani ba, taɓa ganin ya yi sahur ba, taɓa ganin ya sha ruwa ba. Sai ta fita ba ta nan zai yi sahur, sai ba ta nan zai sha ruwa, kuma ba zai taɓa ce mata cewa lokaci ya yi dafa min abinci na azumi ba, saboda ba dan ita yake ko ba so ta sani. Bisa aka ce dole mutum ya samu wata ibada da zai ɓoye tsakaninsa da Allah, wanda ba wanda ya sani a duniyan nan kaf, ba wanda ya sani. Shi ne yake cewa alfana'u fil balwa bila zuhuri shaka. Wato mutum ya narke a cikin bala'i, wato bala'i ya zo ka ji kamar ma ba shi ba ne, babu raki, babu karayar zuciya, babu kai ƙara, babu kaza, babu kaza. Wannan Abu Usman yake cewa as-sabar wallazi awwada nafsahu al-hujum ala al-makari, wanda awwada nafsahu al-hujuma ala al-makari, ya sa wa zuciyarsa ta dinga kai farmaki, tana tunkaran bala'i ba tare da karayar zuciya ba. Shi Abu Usman Sa'id bin Ismail bin Sa'id al-Hairi. To duk dai zaka ga dai haƙurin nasu dai ta'arifi ne na waɗancan abubuwan da muka faɗa guda uku: as-sabru alal maqdur, as-sabru alal ma'mur, wa sabru anil mahzur. Duk baya wuce nan. Saboda haka yan uwa, la ya kamata a ce a samu lokaci a yi nazarin wannan littafi wanda yake da shafi kusan 600 zuwa 700, wanda ya ƙunshi bayani akan menene haƙuri, menene godiya. Ko mu gane jarabawanmu a duniya dama ba ta wuce wannan babukan guda biyu. Shi yasa aka ce imani kashi biyu ne, kaso 50 yana cikin haƙuri, kaso 50 yana cikin godiya. To kuma duk halin da muke ciki fa rashin haƙuri ne da rashin godiya. Wani Allah ya bashi ya rena, wani ba a bashi ba yana raki. Da duk wanda aka bashi ya ce wa Allah ya gode, godiyan nan kuma da zuci da baki da aiki. Da duk wanda bai samu ba ya yi haƙuri irin haƙurin nan da zuci da baki da aiki. To shi godiyar mai shi ai daga cikin godiyarsa ya ba wa marashi. Shi kuma daga cikin darajar marashi kada ya roƙi mai shi. Daga cikin darajar mai shi ya ba wa marashi ba tare da ya roƙe shi ba, sai kowa ya daraja. Idan mutum ya baka baka roƙe shi ba, ka fi ganin darajarsa. Domin kai za a yabe ka da kamewa, shi kuma za a yabe shi da kyauta. Amma idan ka tambaye shi bai baka ba, to kai ana ganin ka a matsayin ka fiye roƙo, shi kuma ana masa kallon ya fiye rowa. Idan kuma ka roƙe shi ya baka, to kai sai a dinga ganin shi mai karamci ne, kai kuma mai roƙo ne. Saboda haka mutane ba sa fita daga waɗannan ɗayan uku. Ko ya zama kowannensu ya samu tambari na yabo, ya baka baka tambaye shi ba, ka karɓa baka sa shi ba, ya baka ba. Sai ka dinga ganin daraja kana cewa wallahi ba ma tambaye shi ba shi ya ɗauka ya bani. Kuma yana cewa ni bai tambaye ni ba, ni ne na ɗauka na bashi. Wato kowa yana takama da wannan khisla ɗin, khasala ɗin mai kyau ce. An baka baka tambaya ba, ka karɓa baka tambaya ba. Wannan kowa ya girmama kowa. Kai da ka karɓa ka girmama shi, shi da ya baka ya girmama ka. Saboda kai baka ce a baka ba, shi kuma ya yi tunanin ƙara ya baka. To sai ya zama shi ya samu daraja ta bayarwa, kai ka samu daraja ta kamewa. To da wannan ne duniya ta samu ɗaukaka, Aka samu haƙuri da wannan annabawa suka fi kowa, da haƙuri suka fi kowa. Shi sa aka ce wato a duk halayen duniya kaf babu halin da ya kai haƙuri. Saboda ƙarƙashin haƙuri kaɗai abubuwa sun fi dubu da ake so a cimma. Ka tambayi kowa a rayuwarsa, ka ga abin da yake so ya cimma. Mai koyon sana'a sai haƙuri, mai koyon ilimi sai haƙuri, mai neman mulki sai haƙuri, mai aure sai haƙuri, wacce aka aura sai ta haƙuri, ƴaƴa sai sun yi haƙuri, mara lafiya sai haƙuri, mai jinyar mara lafiya sai haƙuri. Kai kanka kana jiya sai ka gaji. Shi ma da ake jiyar tasa sai ya gaji, ya dinga ganin to ƙara ma ya mutu ma. Kai ma da kake jinyar sai ka ta haƙuri, na ma ya mutu ka huta da jinyarsa. Shi kuma yana ƙara ya mutu ya huta da ciwon. To kaga ashe haƙuri shine komai. Duk abin da za ka yi ka sa haƙuri a ciki. Haƙuri ko ba yana nufin ka ba ka zama soloɓiyo ko ka zama sakarai ko ka zama gasorogo ko ka zama sususu ko shashasha ko sakarai ko gasorogo ba ko mijin hotiho. So ake ka zama in an taɓa ka kai haƙuri, in an ƙara kai haƙuri, in an yi na uku ka ce ya isa haka. Dan ka ɗauka kuma saboda wani in ya ga kana da haƙuri da yawa shi kuma sai ya samu ƙofa. To ƙara a gane haƙurinka ba na rauni ba ne, haƙurinka na Allah ne. Ba dan ba za ka iya wani abu ba, ba za ka iya kare kanka ba. Wanda ya zage ka kai haƙuri ba dan ba za ka iya rama zagin ba ne. Wanda ya ci mutuncin ka kai haƙuri ba dan ba za ka iya rama cin mutuncin ba ne. Duk waɗannan za ka iya yi, amma kuma sai ka bari saboda Allah. To Allah yana tare da kai, Allah yana son ka. Ko wannan aka tsaya a ciki ya isa a ɗaga a cirawa masu haƙuri tuta. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Haka muna fata Allah ya ba mu haƙuri, ya ba mu juriya. Insha Allah nan za mu tsaya, wataƙila a shirinmu na gaba za mu ɗora mu ji kuma yadda haƙuri ya karkasu da guraren da haƙuri ya shiga da kuma irin wato yadda za a aiwatar da haƙuri ɗaiɗaiku a ɗaiɗaiku da kuma kashe-kashen inda haƙuri yake shiga. Akwai badani, akwai nafsani, akwai ikhtiyari, akwai irtirari. Saboda haka haƙuri akwai wanda ake kira albadani al-ikhtiyari, akwai kuma albadani al-ittirari, akwai annafsani al-ikhtiyari, akwai annafsani al-ittirari. Za mu ji kowanne bambancinsa. Albadani al-ikhtiyari haƙuri ne a gangan jikinka kuma kana da zaɓi, kamar wato ayyuka masu wahala a al'ada wanda za a jure, kamar ɗawafi da sa'ayi da jifa wanda sai an daure an jure ake zuwa a yi su saboda wahalarsu. Kai ka jure ɗin, kai ka daure, kai kake yin abinka. Irin wasanni da guje-guje da tsalle-tsalle duk suna da wahala, amma daurewa ake yi saboda an san jiki zai amfana da wannan. Akwai albanil ittirari, jiki ne amma na buƙata ne, kamar haƙuri akan raɗaɗi na duka ko raɗaɗi na rashin lafiya ko rauni ko tsananin sanyi ko tsananin zafi ko ƙuna da makamantansu. Ana mugun zafi ɗin na malam ka ji kamar ka ruga da gudu, ko ana tsananin sanyi ana hunturu ka ji kamar kaza, ko ciwo same ka ya dinga maka raɗaɗi ko yana maka zogi ko ya dame ka. Sannan akwai wanda yake nau'in na haƙuri annafsani al-ikhtiyari. Annafsani ne al-ikhtiyari, kamar haƙuri ga barin abin da bai kamata ba, abin da bai dace ba. Kana son abin a ranka amma sai ka duba ka ga ire-irenka masu daraja ba sa irin wannan. Ko kuma wani ya magana ka duba matsayinsa ka ga wannan bai kamata ma a tanka masa ba, bai kamata ma a saurare shi ba, bai kamata ma a ba shi amsa ba, bai kamata ma a ma san yayi ba. Aka kira wani da wani za a yi musu sulhu. Aka ce ɗayan ya ce to shi bai ma san ana rigima ba, kai na taɓa mun taɓa rigima da kai. Ashe rigima daga ɓangare ɗaya ne, shi ɗayan bai ma san ana rigima ba, shi yana can yana ta harkokinsa, amma shi wannan duk ya cika duniya da surutu cewa ba sa shiri da wane, ba sa magana da wane, sun ɓata da wane. Sai da aka za musu ruwan ce ni kai na taɓa wata magana da kai ma akan wannan, to ina nake da lokacin ma dan yi wata rigima da kai. To kaga abin akwai ban sha'awa, cewa shi bai ma san yana ce yana harkokin gabansa, mutumin da yake da nauye-nauye a gabansa irin wannan shi zai tsaya faɗa da wani, ina ma kake da lokacin yin faɗa. Saboda haka wannan yana cikin abin da yake sa mutum a ya amfana Da wannan haƙuri kuma ya zamo cikin abin da zai kai shi ga samun nasara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Wannan ya kirawo kuma kafin ya magana layin ya yanke. To kun ga ashe sinadari, kamar yadda imani yake sinadari a cikin komai, to haka haƙuri yake sinadari a cikin komai. Shi yasa a wasu guraren ma za ka ga Allah ta'ala yana yawan haɗa haƙuri da taƙawa, ko haƙuri in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a bala in tasbiru wa tattaqu ya haka nan za ga Allah yana haɗa taƙawa da haƙuri. To shi yasa duk abin da mutum zai insha Allahu zai ci nasara. Wani kuma zai ka ji ya ce wai ku malam ku ta cewa ai haƙuri, to in kai baka haƙurin ba me za ka yi? In ce an magana sai ce wai ai haƙuri. To in ma an yi rigimar dai ƙarshe zuwa za a ce to a zo a yi sulhu ai haƙuri. Bayan kowa ya ji jiki, kowa ya ɗanɗana, kowa bai ji da daɗi ba, ƙarshe dai ca za a zo a yi haƙuri. To kaga kamata in dai har a ƙarshe haƙuri za a yi, to ya kamata a ce tun farko ma a yi haƙurin. Shi sa wanda aka tambaye shi me haƙuri ce tarku shaka. Kawai ba sai ka yi ta surutu ka yi ta magana da yawa ba. Wani ma da aka tambaye shi me haƙuri ce alisti'anatu billah. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke?
Ya gajiya, ya aiki?
Da wa muke magana?
Jamilu Aliyu daga Zamfara State.
To Jamilu, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ka ji abin da muke
bari na kira ku na maku fata alheri.
To mun gode Jamilu. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Ina magana da Shu'aibu Jafar mai manja kumuriya.
To Sha'ibu Jafar.
Mai manja kumuriya.
To muna jin ka.
Na ji abubuwan da ake tattauna a game da wannan abubuwa.
Eh, me?
To alhamdulillah malam, ni dai ne ma fatan alkhairi kuma ne ma addu'a Allah ya kara lafiya da nisan kwana.
To mun gode mun gode Sha'ibu Jafar. To ka amanta dai maganar mu tana magana ne akan haƙuri da juriya don cimma duk abin da ka sa gaba, duk abin da ka shirya ka tsara, sai ka bi haƙuri za ka kai ga nasara. Duk abin da ka tsara sai ka yi haƙuri za ka cin masa. Duk abin da za ka yi sai ka sa juriya, ka sa haƙuri za ka same shi. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya ci dutsen ya sha romansa. Kuma ba ƙarya ba ne. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam, fatan alheri gare ka, mai magana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahi, kana jin mu?
Alhamdulillah, muna godiya malam, Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri da jurewa da kuma ƙara muku lafiya da imani da kuma haƙuri da al'umma iri da kala malam.
Eh, mun gode to Muhammadu Mahi.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, yau kan ba tambaya malam, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode sannan. Alo? Wa alaikum salam.
Barka da yau.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Alhamdulillah, alhamdulillah yake.
Da wa muke tare?
Yauwa, ce tare kuna tare da Abba.
Abba daga ina?
Daga Kano.
Ok Abba, kana ji abin da muke tattaunawa?
Yawa, ina ji.
Cewa kai kana da haƙuri Abba ko kana da saurin faɗa?
Eh, gaskiya ni ina da haƙuri, amma gaskiya da raina ya ɓaci ne. Gaskiya sai dai a hankula, ko ni kaina bana iya sarrafa kaina.
Subhanallah. Amma dai baka taɓa buge wani ba ko?
A gaskiya ba wannan, sai dai kawai sai a yarinta ni ma lokacin a makaranta ne.
Amma yanzu ana ƙara hankali ana ragewa ko?
Eh, ana rage, amma kuma saurin fushin ne dai sai dai uzuri kawai. Amma akwai haƙuri ai.
Ai ka saurari shirinmu na baya akan fushin muka yi, in kai fushi me za ka yi?
Lalata zuciya ta ne.
Yawwa, ka zuciya ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koyar da haƙuri, kuma haƙuri ne ya kawo nasara ga addini har ya zo gare mu.
Eh, gaskiya ne.
In ka je kasuwa ai in ka kasa sai haƙuri kuma ko?
Ok, eh, gaskiya ne.
In mutum bai da lafiya sai haƙuri, Allah ya kawo lafiya. In mutum yana neman ilimi sai haƙuri zai samu. Mai neman muƙami da mai tsayawa takara da mai jefa ƙuri'a da mai
Yau kamar idan zan yi wata tambaya alal misali, wannan zan iya gaya ma ta wannan waya ne ko kuma dai ba ta wannan zan ma magana ba?
Eh, wannan ai da an gama program ake rufe ta.
Jaraba.
Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke? Lafiya lau.
Malam, daga nan Katsina ne, muna maka fatan alkhairi.
To wane ne daga Katsina?
Muka kira.
Katsina.
Tare da baban mu baki ɗaya.
To mun gode, Allah sa alheri.
Akar wakalla, akar wakalla, Allah saka.
Amin amin, kuna lafiya ko?
Allah ya biya ka kullum kullum kana karantar da mu nan.
Allah sarki.
Duk ranar duniya wallahi sai mun da sai ƙarfe 6.
Eh, Allah sarki.
Kuke ana sai ta sa sai na ɗauki karatu wurinka. Wallahi kullum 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 bamu da abin da ni da iyalai na duka.
Allah sarki, Allah sarki, masha Allah. Allah eh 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 Allah
Amma ta kowane cikin wani sai an sa wannan FM duk inda ake yi.
Eh eh Allah sarki, Allah sarki.
Kake Malam, mun gode, mun gode, Allah shi ya karko.
To Allah sa albarka, amin amin. To Allah saukar da alheri, Allah saukar da albarka.
Allah shi ya zamani. Suna na Alhaji Iliya Mai Wake Katsina.
To Alhaji Iliya Mai Wake, muna godiya.
Eh, Alhaji Iliya Mai Wake Katsina. Na kullum eh, ai gwamma ce da na da ke na san Kano sosai.
To Alhaji Iliya, muna godiya. Eh, Allah sarki. Ka taɓa zama Gwammaja?
Wallahi na san Kano tun da su Alhaji Garba Gwammaja ya rasu, duk abokanmu ne.
Eh, a duk sun rasu Alhaji Garba Gwammaja.
Eh, duk abokanmu ne, duk tare muke.
To ai mu muna nan tagwaye
Da kanin su Alhaji Basiru har gida na suna zawa.
muna nan tagwayen gida mu kuma ai.
Eh, tagwayen gida ƙwarai ko to nan ne ko.
Mm, nan tagwayen gida ba kusa da layin su Alhaji Shitu, su Alhaji su Alhaji Bala Mai Yafe, su Alhaji Sani Makera, su Alhaji Shitu, su Alhaji Bala Mai Yafe, su Alhaji su Alhaji Ali Mai Akuya, su Alhaji Tijjani Kanwa da sauransu.
Allahu akbar kabira. Tagwayen gida wannan su kaɗai ne na fara tagwayen gida. Wallahi tallahi. Kwarai dan duk wani mai motar da za a ɗauki fasinja ko wani abu da suke tagwayen gida. Sai mutane to duk mu ne nan kaga za Alhaji Garba Gwammaja da kanin shi Alhaji Basiru ya rasu, ta sun rasu.
Eh, Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. To mun gode Alhaji Iliya.
Sai Alhaji Ibrahim shi ba ya rasu nake ji ko yana nan.
A shi ba na jin labarinsa yanzu.
Allahu akbar, ai nan duk mutanen ne wallahi.
To muna godiya, muna godiya Alhaji Iliya.
Allah shi ya zamanin ka shige maka gaba malam.
Amin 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 Alhaji Iliya, mun gode.
Muna ta samun lada wurin ka, muna ta samun karatu, ka koyar da mu da yawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode sosai Alhaji Iliya. To wannan an ji iyalan Alhaji Iliya Mai Wake daga Katsina. Su ne muka tattauna da su bayan ɗansa ya kira haɗa mu da shi. To muna musu fatan alheri da dukkan iyalai. Allah ya ƙara lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata da alkhairi a kowane gida. Allah ya rimɓanya arziki, ya dawwamar da sutura ga duk masu iyalai da marasa iyalai. Ya yi wa kowa damuwarsa, ya yi wa kowa tashin hankalinsa, ya yi kowa ya biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. A ci gaba da zaman lafiya, a ci gaba da yaɗa ilimi da yaɗa karatu da yaɗa alkhairi da kuma soyayya tsakanin juna maimakon fushi da hassada da ƙeta da mugunta da sharri da kashe-kashe da zubar da jini waɗanda suke kawo al'umma ci baya. To mun ji Jamilu Aliyu daga Zamfara, kuma mun ji Shu'aibu Jafar Kumurya, sannan mun ji Muhammad Mahe daga Bauchi, sannan mun ji Abba daga Kano, kuma mun ji Alhaji Iliya Mai Wake daga Katsina. To duka dai kamar yadda muka faɗa, yau shirinmu ya mai da hankali ne akan haƙuri da kuma tasirinsa wajen gyara rayuwa da saitata. Akwai wanda aka tambaya cikin masana cewa menene haƙuri, ya ce athabatu ala ahkamil kitabi was sunnati. Ya ce abin da ake kira haƙuri shine jurewa da biyayya sau da ƙafa, ciki da waje, zahiri da baɗini, akan hukunce-hukuncen Allah da na manzansa. Kawai in Allah ya ce abu ka daure ka yi, in Allah ya ce a bari ka daure ka bari. Na'am. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Eh, kana magana da Ya'u Azare.
Ya'u.
Eh, Ya'u Usman Azare.
Ya'u Usman Azare.
Eh, na'am.
To Malam Ya'u Usman Azare.
Na'am.
Kai mai haƙuri ne ko mai faɗa?
Na'am. Ai, haƙuri ne.
A Malam Ya'u ba ka faɗa Malam Ya'u.
Eh, haƙuri ne.
Eh, to haka ake so Malam Ya'u. Ba
Ya barka da zuwa wata zuwa rage da wacce a rubuta ake rubutowa ko kuma dai a tambaya ake a waya?
ai gashi yanzu ai tambaya ake haka baki da baki da baki.
Tambaya ake yi.
Mm. To muna godiya Malam Usman Ya'u Usman.
Yau wato kayan mun da ake yi din ya wannan ne a kullum ko kuma dai?
A iya Alhamis kawai ake yi daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, daga nan an rufe kuma sai wata Alhamis.
Daga na rufe shi wata Alhamis ko?
Eh, insha Allah.
Wato malam, na da tambaya ne, ina da tare da iyali na ne.
Eh.
Sai damuwa ta ɗan shigo tsakaninmu, kuma muna tare da mahaifiyata, sai muka rabu da ita. To lokacin da na sake ta tana cikin jinin al'ada. To daga baya sai muka samu bayani, sai ta ce min ta gama jini. Da ni da ita muka yi lissafi da wannan jinin ɗaya, muka yi biyu, muka yi na uku. Sai ta ce min ta gama idda. To dama mun tsara da ita akan cewar ina so zan dawo da ita daga baya. To sai na ji za ta yi aure. Sai na ji bayani a gun wani malami yana bayani cewa wannan jinin ba a lissafi da shi a ciki.
Wanne daga ci na uku?
Na farkon. Da na sake ta a cikinsa.
Ok, wanda Eh, haka ne, haka ne, sai ta yi huɗu kenan.
Yawwa, sai na ce mata to kin ji kin ji na ji bayani daga gun wani malami ya ce, sai ta ce mun eh to ba damuwa, bari ta gaya babanta. Ni ma sai na kira shi mahaifin nata, sai na gaya masa, sai ya ce to ba damuwa, bari ya same ta. Ya same ta, sai daga baya kira ni, sai ya ce mun eh lalle yanzu tana na matsayin matarka. Sai na ce masa to na dawo da ita. Na tura mata text kamar yadda na tura mata na saki, to kuma sai rikice biyo ba, wallahi sai na ƙara sakin, sai ta ba za ta dawo ba.
Eh, to ai ka bari abin yayi nisa ne, kai ma ka ce kai mai haƙuri ne, kuma gashi ya bayyana yanzu kai ba mai haƙuri ba ne.
Eh to daga ƙarshe dai ta ce min ta samu fatawa a kuma wani malami ya ce mata wannan jinin ba a lissafi da shi, saboda haka kawai sai ta ɗaura aure.
Eh, to Allah ya sauƙi.
Yawwa, da ta yi auren kuma abun bai yi nisa ba, ba ta fi sati 4 ba, wallahi Allah ya kaddara kuma sai mijin ya sake ta.
To.
To ta fito, da ta fito shi kuma sai ya sake ta akan ka'ida, ta gama jininta sai ya sake ta. To shi ne muke dan waya da ita lokaci lokaci. Ni na kafa hujja ne ina waya da ita akan cewar ni gani nake dama mata ta ce. Kawai an samu kuskure, shi ne dai nake neman ƙarin bayani a kai.
A wannan ƙarin bayanin sai dai ku je ofishin Hizba, saboda sai an nemo ta, an nemo ka, an ji kowa bayaninsa tukunna, tunda rikici ne tsakanin mutum biyu, ba fatawa ce da ta same ka kai kaɗai ba.
Eh, na'am.
Ta yiwa yanzu in ta jiye mu ta ce ita ko ba haka ba ne ya faru.
Haka ne ka.
So dole sai an ga ta ga ka ga waliyinta ga waliyinka, a maida magana kowa ya ce haka ne, sai a rubuta a ce to ga yadda shari'a Allah ta ce, tunda ba a samu sharaɗin da Allah ya faɗa ya cika ba, to kaga sai a ce to auren da ta yi na biyu ɗin nan bai yi ba.
Eh,
In ko misali aka ce wannan jinin na huɗu da za ta shiga, ta fara jinin, ta fara na huɗun, to kaga kafin ka maida ita in dai na huɗun ya zo, to kaga ko ka maida ita bai yi ba.
eh, eh, Zahiri ka.
Yawwa, an ce ma ta bari jini ya ɗauke na ukun, wanda shine na uku wanda ka sake ta a ciki, shi dama nan ba a sa shi a lissafi, saboda dama da yanda yasa aka hana yin saki, aka hana yin saki a cikin idda ɗin saboda kaka tsawaita mata idda, aka hana saki a cikin jini.
Eh, eh, to shi ne muka lissafa guda uku. Eh, eh, to ainihin yanzu malam.
To muna ga lokaci yayi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ƙara wa malam lafiya, awon lafiya.
Amin. Da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar
To Abubakar daga ina?
daga jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Kiyawa.
To Abubakar, muna jin ka.
Malam, gaskiya ina jin daɗin wannan shirin da kake na addini da rayuwa, malam.
Eh.
Sai da wannan shirin yana ƙara faɗakar da mu da ilimantarwa sosai.
Eh.
Ta yadda mutum zai sarrafa zuciyarsa idan jarabawa ta same shi, zai mayar da abin ga mahalicinsa ga kuma abubuwa na rayuwa ɓangaren haƙurin.
Na gane, eh.
Haka malam, muna godiya sosai.
To ma mun gode.
Yawa, Allah ƙara malam lafiya.
To amin, amin, amin. To nan za mu tsaya, lokaci ya ƙure. Mun samu ɗaukan mutane bakwai ko takwas. Akwai Jamilu Aliyu daga Zamfara, akwai Sha'aibu Jafar daga Kumarya, akwai Muhammad Mahe daga Bauchi, akwai Abba daga Kano, akwai Alhaji Iliya Mai Wake da familinsa daga Katsina, akwai Yawu Usman daga Azare, akwai Abubakar daga Jigawa. To muna musu addu'a dukkaninsu da fatan alheri dukkaninsu. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.